A ranki ya daɗe, barka da zuwa IB Yobe Talk Show.
Oh, barka.
Abu na farko da mu da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen menene sunanki da kuma tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Fatima Adamu Abdullahi. An fi sani na da Timama. Ni haifaffiyar cikin garin Gashuwa ce. A Gashuwa na yi primary, kuma a Gashuwa na yi secondary.
Masha Allah.
Sai na tafi makarantar gaba da secondary, College of Health Science, na yi karatun program na shekara 3.
Program na shekara 3, wani program ne kika karanta?
Dental.
Ok, dental ne kenan.
Yes, eh.
Shi ne wanda suke karantan haƙori ko?
Eh, shi ne.
Kenan in haƙori na yana ciwo kawai in kira ki direct kenan.
Ah, insha Allah.
To masha Allah. Sunanki Fatima, amma kuma ana ce miki Timama. Ya aka samu sunan Timama?
To asalin suna Timama, da akwai wani lokaci, ka san irin lokacin maturity, irin JS3, SS1 ɗin nan, kowa a lokacin yake sa kan shi nickname. So yawanci masu suna Fatima Fancy, haka dai Fatiti. So ni kuma gaskiya Fancy baya burge ni. To a lokacin mamanmu ta tafi karatu masters ɗinta, akwai cousin sister ta, amma ba 'yar Yobe bace, da ke mamanmu daga Gombe take, sai ta zo take zama da mu a gida. So sai irin ana zaune dai ana hira a gida fa da yayata dai da 'yan gida akan, sai nake cewa ni gaskiya bana son Fancy. Baya mun daɗi. Sai ita Anti Usaina ta ce, to why not ba za ki ce Timama ba, mu a can haka muke cewa Timama. In fact da ƙyar ma na riƙe sunan. Saboda ban taɓa ji ba, eh, da ƙyar na riƙe sunan. Sai da na zo na rubuta shine in na tashi in dinga rubuta a jikin takarda, a jikin benci, a jikin bango. Shine har aka san suna na Timama, a nan sunan ya samu asali.
Har ya bi ki yanzu. Amma yanzu sunan kin fi son Timama ne ko kin fi son Fatima?
To ni har ƙawayen mama na ma da Timama suke kira na.
Okay.
Dan akwai wani lokaci da ana ta ƙwalla min kira Fatima Fatima, wallahi na manta. Sai da aka ce Timama tukun na juya, eh, sai nake tunanin ma kamar ba ni ake kira ba.
Okay. Yaushe Timama za ta yi aure?
Yaushe za ka mutu?
Sai ran da Allah ya yi.
Sai ran da Allah ya zan yi aure.
Sannan za ki yi aure kenan.
Ai lokacin aure ma a rubuce ke, kawai jiran shi ake yi.
Amma wane irin miji kike so ki aura?
Irin mijin da nake so na aura? Ina son wanda ya san me yake yi.
Kamar yaya kenan?
Wanda yake neman na kanshi. Ya jajirce akan kuma ya nema ɗin. Ina son mutum mai tausayi. Wanda ya san kuma darajar iyayensa. Saboda sanin darajar iyayensa shi zai sa ya daraja nawa iyayen.
Haka ne.
Wanda ya san mutuncin mata. Shi zai sa ya ɗauke ni da muhimmanci.
Mai tausayi kenan.
Yawwa, ina son mutum.
Wanda in ya ga wata a layi ma ya ji tausayinta zai iya ƙaro miki ita.
As long as ni ce uwar gida, zaka iya ƙarowa.
Ok, yanzu uwar gida kike so ki shiga ko kuma?
Eh, ni ba na son na auri mijin wata. Uwar gida nake so na zama.
Ba kya so ki auri mijin wata kenan?
Mm. Amma ni za a iya auren nawa, ba matsala.
Ba matsala ya auro ko guda huɗu ne?
A'a, uku dai, da ni sai su zama
Eh, sai ku zama ku huɗu kenan.
Mm.
To amma wane irin miji ne ba za ki iya auren sa ba?
Mai bragging. Ka san mu mata muna kallon abubuwa, ka san akwai wanda soyayya kawai kike yi da shi. Zai dinga bragging, ai shi ko dan wane ne, ko kuma shi ma shine wane. Ya dinga miki iyaye, ya dinga kafa miki dokoki irin wanda ma sun yi tsamari sosai.
Masu ƙarya suna da capacity kenan.
Na gode, irin su.
Irin su ne ba za ki iya.
Wani ma za ka ga irin mazan da za su ai su sun kula wacce ma ta bi umarnin su, barantana ke. To irin wa'annan bana ma kai wani daɗewa da kai, kawai shi
Kawai ba ma ki saurare su ba, ki ce su ƙara wuta.
Na'am.
Kin yi karatun dental, yanzu ke dentist ce.
Eh.
Sannan kuma mun sani kina online business, kina sai da irin su shawarma, cake da sauransu. Sannan kuma kina yin makeup. Ya aka yi kike haɗa wa'annan abubuwan, ba sa yi miki yawa?
So farko dai na fara sana'a ma kafin na tafi makaranta. Bayan na gama makarantar, still kafin aiki ya zo, sai na ci gaba da business ɗin. Ta yadda na fara business dai da farko, ana zaune lokacin lockdown, sai akwai wata makeup artist a garin nan, sunanta GK Glams, za ta yi classes na koyar da kwalliya. Sai sista na ta gani, sai ta faɗa wa mamanmu akan a sa ni a wannan class ɗin na koyi kwalliya, saboda yanzu shine abin da ake yayi. So ni ban da tunanin gaskiya zan iya fara sana'an kwalliya a lokacin dai. Aka biya ni kuɗi, na je na koyi kwalliya, shikenan aka ba mu certificate.
To, baya ga haka sai na zo na samu admission a nan College of Health Science ɗin. Sai na tafi makaranta. Bayan na tafi makaranta, kwalliya dai ya tsaya, still ba source of income. Sai dai ma kullum a gida kana kira ana baka kuɗi.
Haka ne.
Sai na yi tunani, to me yasa ba zan ɗauko kit ɗin kayan kwalliyan nan na zo da shi makaranta na ina yi wa mutane mana? Sai na ɗauko shi na zo da shi. So da farko na ɗan fara wa mutane kyauta saboda a ga yanayin kwalliyan na, ko za a ce ana so, tunda ni ba 'yar gari ba ce.
Ok, kawai kyauta ma kike yi musu kenan?
Kyauta Na yi wa wajen mutum biyar ma haka a cikin 'yan makarantar mu kyauta. Domin mutane su gani su san cewa ina yin kwalliya.
Masha Allah.
So a haka dai masu birthday, 'yan hostel haka, 'yan makaranta su zo in musu kwalliyansu, a musu hotuna. Gradually gradually har ya kai ga a wannan garin amarya ma za ta neme ni in mata kwalliya, sai in yi haka dai har aka gama makaranta.
Amma daga lokacin da kika fara yin makeup, kika dawo kuma kika ci gaba da sauran sana'o'i, online business, a wane ƙalubale ne kika fuskanta? Tunda kin ga ga yanayin karatu, sannan kuma ga kasuwanci, kuma ba guda ɗaya ba, har wajen guda uku. Wane ƙalubale kika fuskanta a wannan lokaci?
To gaskiya na ɗan yi nisa a business ɗin kafin na samu aikin. Kusan zan iya cewa kwanan nan ne ma na samu aikin na fara fita. To a yanzu ne abin yake ɗan bani wahala. So catering business na zo na koma da kwalliya ya ƙaƙare. Asali kuma catering business na yayata ne. Tana yin su kayan ƙwalam da maƙulashe dai, small chops ake cewa. So sai ta zo ta yi aure.
Kayan mu dai na kwaɗayi irin wanda muke ɗan tattaɓa.
Na'am, eh.
Na gane.
Sai ta yi aure, ita kuma kawai business ɗin sai ya ja baya.
Amma lokacin da kika fara ɗin, kin samu wani goyon baya ne daga ita yayar taki ne ko daga wani waje aka baki jarin da kika fara?
To farko dai na samu goyon baya daga wajen mamana, domin ita ta bani jari. Sannan kuma kullum tana ƙarfafa min gwiwa akan cewa in yi, tunda sana'a ita ma ta yi, na taso na ga gidanmu da mamanmu tana yin business. Sai a hankali a hankali ne yake tafiya.
Masha Allah.
Daga baya tukun zan samu customers.
Yanayin yadda kike kayan abincin nan, na ga akwai daɗi sosai, don an taɓa kawo mana mun ci har sosa kunne na yi tsabar daɗin shi.
Masha Allah.
Wannan baiwar da kika samu, biya kika yi aka koya miki ko kuma ya abin ya kasance?
Gaskiya ban taɓa shiga class ɗin catering ba, ban taɓa shiga ba. Saboda lokacin da yayata take yi muna yi tare, ina tare. Ba abin da ban san yadda ake yi ba, ban taɓa shiga ba, amma ita kam ta shiga classes da yawa ta koya.
Ok, wanda aka koya mata kenan.
Yes, eh.
To amma yanzu da kika koya har yake yin daɗi, yan duk gari ana maganan irin wannan abincin naki. Amma yanzu akwai wa'anda kike koya musu ne ko kuma iya ke kaɗai kika bar baiwar taki?
A'a, gaskiya ni kaɗai nake yi a gida.
Ba wanda kika koya wa kenan.
Eh.
Yanzu ni in na zo na ce a koya min, ba za a koya min ba?
Za a koya maka mana, as long as za ka biya.
A sai na biya kenan?
Eh mana, ai yanzu a baka talent dole sai ka biya kuɗi kafin a baka shi.
Ok, ta ake ba biya kika yi ba aka baki?
Eh, amma kuma sister na ta biya. Da aka bata sai muka karɓa tare.
Eh, ta biya. Ok, ita dai ta ɗau nauyin abin kenan.
Na'am.
Tsakanin maza da kuma mata, wane ne suka fi bada wahala wajen ciniki?
Mata.
Mata 'yan uwanki. Ya aka yi haka? Me ta wace hanya kenan suke bada wahala?
Na yi posting a status ta ga kuɗi. Za a ce ina son shawarma guda kaza. Zan ce to, turo account number. Idan na tura account number, sai a ce ki haƙuri, idan na zo karɓa zan baki cash. Idan aka zo karɓa, sai a ce ki haƙuri, in na je gida zan tura miki.
Zan tura
Sai a yi kwana 5.
Ba a tura ba.
To shi yasa na maida in baka tura ba.
Ba za ma a yi odan abin naka ba.
Eh.
Yanzu dai finally mata ne suka fi bada wahala wajen cinikayya kenan.
Eh.
Su kuma maza kawai faka faka, turo account number a tura.
A ba wasa su ai.
Kawai anya.
Eh, kawai to sai ya ma tura tukunna zai ce miki na tura kuɗin shawarma kaza.
A duka kasuwancin da kike yi, ke dentist ce na farko, kina catering business, sannan kuma kina makeup, wanne kika fi jin daɗin sa?
Na'am. Eh. Catering business.
Ya fi miki daɗi kenan, me yasa?
Saboda shi ina zaune a gida, kuma ni a rayuwana ina son in ga ina yin girke-girke. Haka na taso, ina son in ga ina kitchen ina girki. Shi kuma makeup, amare sai ka tashi ka je. Wata ka tashi ka je ma yi mata kwalliya ba ta yi wanka ba. Kuma dama ta buga miki hankali ki zo ba ta yi wanka ba, ga jama'a, ga shi makeup yana buƙatar privacy. Sai a ƙi baku guri. An yi kwalliyan ma a tsaya a mata hoto mai kyau, ƴan uwa wannan ya takalo ta, to ka ɗauki kayan masu LED light su kit ɗin ka tafi ma duk wahala ne.
Shi ma akwai wahala.
Kuma wata a hakan ma ta baka kuɗi rabi dai, sai a hankali.
A ce ma sai angwaye sun biya.
To sai a hankali dai.
Eh, gaskiya ne. Kina da boyfriend?
Eh.
Kike
Ina da shi. A to, na baka ansa yanzu.
Kina da shi first love ɗinki ne ko kuma wani ne daban yanzu?
A'a, ba first love bane.
Waye ne first love ɗinki?
Tsohon zance. Ai ba zai na faɗa ba.
Ba zai ki faɗe shi. Ba shi kaɗai bane kenan?
A first love yana nan, amma yanzu dai saurayi na guda ɗaya.
Ok, waye ne shi?
Mai Rabo.
Mai Rabo sunan shi?
Sunan shi Mai Rabo. In fact, shi ya faɗa min kalan kayan da zan sama yanzu zan zo.
Yanzu da zaki zo nan?
Yana supporting ɗina ta ko ina gaskiya.
Allah. Eh. Masha Allah, shine best choice kenan.
A'a.
Aha.
Eh to.
Eh mana.
Kusan hakan ne, hakan ne ma.
A tun da kan yanzu in zaki fita zai faɗa miki kalan kayan da zaki sa, maybe shi ma kina faɗa mai irin dress ɗin da zai yi kafin ya fita.
Ba lallai ba.
Kawai dai ya
Saboda ni tambaya nake yi, me ya kamata na sa wanda zan yi kyau. Sai ce to yau ki sa kaza. Kenan.
Ok, shi ba kya faɗa mai?
Mm-mm, ba sosai ba gaskiya.
Ok, sai in ya tambaya kamar yadda ke ma in kin tambaya kenan. Masha Allah. Yanzu wa'anda suke tasowa ƙanana ƙananan, wa'anda suke online business da wa'anda suke so su fara, wace irin shawara zaki ba su?
Shawara ta farko, idan za ki yi ko za ka yi business, babu bashi, ba sani ba sabo.
Babu sanayya kenan.
Yawwa, idan aka sa sani, aka sa sabo, aka saka bashi, to insha Allah jarin nan za ta karye. In ba ta karye ba kuma rabi da kwata sai ya bata, za ka rasa ma a ina yake.
Yan uwa da abokanai duk za su karyar da shi.
Yawwa, haka abin yake.
Shine babban shawaran ki kenan.
Babban shawara na. Sannan kuma duk abin da za ka yi, ka sa Allah a ranka.
Masha Allah.
Kar ya zama na ka je kasuwa ka saro abu da arha, ka zo ka ɗora riba. Kana ganin ai tun da kai famous business owner ne, in ka sa riban nan da yawa duk tsadan shi za a siya. To ka sa abin da yake daidai. Idan Allah ya ɗau saka albarka a ciki, za ka yi mamaki.
Masha Allah. Daga lokacin da kika fara karatu, kika taso ma zance duka har zuwa yanzu, wani abu ne wani abun farin ciki wanda baki taɓa iya mantawa da shi ba, wai faru da ke?
Abin farin ciki. To, abu ɗaya ne ma dai kullum in na tashi nake gani nake jin farin ciki kuma nake samun ƙwarin gwiwan yin rayuwa. Shine mama na, idan na ganta a raye kuma da lafiyanta.
Masha Allah.
Kasancewar ta matsayin uwata shine abin da ya fi komai saka ni farin ciki a rayuwa.
Kuma in kika taso kika ganta a cikin ƙoshin lafiya, hakan sai ya sa ki ji daɗi.
Tabbas.
Masha Allah.
Saboda yanzu idan zan yi sana'a, idan na je na kasuwa na siyo abu, kamar yankan nama, idan na tashi na zo aiki ya cakuɗe min, mama za ta karɓa, ta bar abin da take ta min, ta taya ni duka mu yi saboda in samu in yi delivering abu a lokacin da aka ce ana so.
A lokacin da ake nema kenan.
Eh.
A masha Allah. Wace ce babbar ƙawarki?
Babbar ƙawata.
Eh.
Actually gaskiya ba zan iya cewa ina da babbar ƙawa ba.
Ai kina da ƙawar fita kunya. Kana da ƙawaye da yawa kuma kowanne akwai amfanin da yake maka a rayuwa. To akwai wadda zaki ware ita ko ina tana nan, ta fita kunya ce.
To zan iya cewa Queen.
Queen wa?
Hannatu sunanta.
Hannatu.
Hannatu Baba Musa.
Yar wane gari ce?
Yar Gashuwa ce.
Masha Allah, ita ce ƙawarki wadda ko ina zaki daki ƙirji ki ce ita ce ƙawarki.
Insha Allahu.
Masha Allah, Allah ya bar zumunci.
Amin ya rabbi.
Akwai ƙawarki wadda da an saba ganin ku tare, ƙawancen ku koyaushe ana ganin ku kuna yin uzurrukan na rayuwa tare da ita. To kwatsam kuma kwanan nan sai aka daina ganin ku. Wane irin matsala kuka samu da ita?
To, da farko dai an saba ganin mu tare kamar yadda ka ce, sai aka zo aka daina ganin mu tare.
Haka ne.
Ni yanzu ina da abubuwan yi masu mahimmanci a gabana da bani da lokacin wani ƙawance. So kusan ni yanzu zan iya cewa bani da ƙawa. Ba ma ni da ƙawa.
Duk kin kore su kenan?
Ba koransu ne ba, kawai dai ina da uzurruka ne, ni ma kaina bani da lokacin kaina. Sai 12n dare nake bacci, in na tashi ƙarfe 4 sai 12n dare nake komawa. So shi yasa bani da wani lokacin ƙawaye. Amma babu wani abin da ya haɗa mu.
Haka kawai kuka daina ƙawancen sabida rashin lokaci?
Ba ma wai ƙawancen kwata-kwata aka daina ba, ganin mun da aka ce an daina yi tare shine abin da ya faru.
Kenan dai ba matsala kuka samu ba.
Ita ma yanzu dai harkokin karatunta ne da sauransu, kowa dai kawai yana uzurin gaban shi, uzuri mai muhimmanci.
Eh, sai ya koma.
Eh, shine.
To su sauran ƙawayen naki su ma dukansu kika kora ko kuma akwai wanda kika ware kuke tare da su?
Ba wanda na kora, dama ai ba kora bane. Kawai dai uzurruka ne suka min yawa.
Na gane.
Amma ana gaisawa.
Ana gaisawa kenan.
Na'am, duk ƙawaye na duk ina gaisawa da su.
Kenan dai maganan cewa kun samu misunderstanding da ke da Mimi Gimba ƙarya ne kenan.
Rumors ɗin mutane, dan ni bana faɗa. Ni matsoraciya ce, bana faɗa.
Ba kya faɗa da Akwai uwar ɗakin ki wadda kika koyi makeup a wajenta, wadda ta kai ki har kin koyi makeup ɗin da tana prouding da ke ma, tana cewa kamar ke ce wakiliyarta a Yobe State. Za ta iya tura ki ko ina ki je ki kwalliya. Dan har tana posting ɗin abubuwan da kike yi, kuma ke ma kina posting ɗin abubuwan da take yi. Daga baya kuma kwatsam sai muka ji shiru, ba a yin wannan abubuwan. Ba ta posting ɗinki, ke ma ba kya yi, ba ma jin duka ɗuriyar wannan. Menene ya faru?
To, kusan dai gaskiya ita mutuniyar arziki ce. Ta koya min kwalliya yadda ya kamata, ta ja ni a jiki, ta nuna min abubuwa da yawa da ba kowane student ɗinta take nunawa ba. Ta sha zuwa garuruwa da ke cikin Yobe da ni mu je mu yi kwalliya domin in ga yadda ake yi. To gaskiya na ji daɗin wannan, sai abin da kuma ya zo ya faru tsakanina da ita.
Menene ya haɗa ku?
Na gaya maka kawai dai sharrin mutane ne.
Amma akwai yiwuwar za ku iya komawa ku ci gaba da kasuwancin ku tare ne, ko kuma an rabu rabuwa na har abada?
Gaskiya ni a yanda na ɗauka, komawa za ta iya yiwuwa saboda tana nan a mutuniyar arziki a wajena.
Ke yanzu kina so amma a dawo a ci gaba da yi?
Ni dai in na zauna da kai tsakani da Allah, kai ma ka zauna tsakani da Allah da ni, to ba ni da matsala.
Kin san yan uwanku mata wanda suna so su fara online business kamar irin wanda kike yi, sannan kuma da makeup, amma kuma suna ɗan tsoro ko kuma in ce fuskantar wani abu daban. Wane ƙwarin gwiwa za ki ba su domin su yi facing ɗin wannan challenges ɗin da yake fuskantar su?
To, duk wata sana'a da zaki yi, idan dai kin tabbata ba zai janyo kama a society mu ya janyo miki abin zagi da iyaye ba. Kawai ki sa confidence akan zaki. Ki riƙe gaskiya da amana.
To kin ga a shawarwarin kenan ya kamata su rinƙa kai zuciya nesa, sannan duk abin da za su yi su zama with confidence za su riƙe shi, kuma su tsaya akan gaskiya da riƙon amana.
Abubuwan ɓacin rai. Dan da na fara wannan sana'ar catering ɗin, ranar orders sun min yawa. Kuma lokacin da na fara akwai ƙanwata, kafin ta koma makaranta ana hutu ne na fara. Ita take taimako na da abubuwa da yawa. Ta tafi kamar da kwana 2, ga orders sun min yawa kamar me.
Sorry.
Sai wani ya kira ni akan yanzu aka bashi namba na, yana son shawarma. Na ce okay, babu damuwa, guda nawa? Ya faɗa min. Sai na ce mishi ka zo nan da minti kaza kafin nan na haɗa maka. So ni da na zo ina ta haɗa, waya na ajiye. Ashe mutumin nan ya kira ya kira, ban ɗaga ba. Jiyo wanda zan yi, wayan dama na silence, sai na gani na ɗaga. Ke dalla gafara tanya, an kira ki, an zo za a siya abinki, kina mana yanga, in ba za ki siyar ba ki faɗa min. Na ce ba zan siyar ba. Kawai na yi blocking ɗinsa. Har yau ni ban ma san wani kalan mutum ba ne ba. A ranar raina ya ɓaci. To irin abubuwan nan da yawa dai.
Eh mana.
Sai haƙuri. Sai ka sa haƙuri gaskiya.
Gaskiya kam dama dole ana samun irin wa'annan abubuwa. Gayun Gashuwa, ko in ce na jihar Yobe, suna korafin cewa girman kanki yayi yawa. Dan wasu suna requesting soyayya da ke ma, amma kuma wasu kuma suna kaman jin nauyin zuwa a same ki saboda yadda kike da girman kai. Girman kai ne ko kuma wani abu ne daban?
To, gaskiya ba girman kai ba ne, zan iya kiran shi girmama kai. Shine kawai. Sannan duk wata mace mai mutunci, ba kowa ba ne zai zo ya tinkare ki miki magana kuma ki saurare shi.
Ok, hakan ne yasa wasu suke shakkar zuwa wajen ki kenan.
Eh to.
Akwai wani sanannen matashi kuma ɗan kasuwa a jihar Kano, sunan shi Amuskaf. Ya taso tun daga jihar Kano ya zo shi nan garin jihar Yobe, kuma wajen ki ya zo. Meye ne tsakaninki da shi?
Dai magana ba haka take ba.
Menene magana?
Actually abin da ya faru, da akwai wata colleague ɗina ta kira ni akan cewa da akwai wani brand sun zo da kayansu, suna son a yi musu modeling. Za ta je za ta yi modeling, na zo na raka ta wajen. Domin irin kaman ni take so da ya raka ta, ba ta so ta je ita kaɗai. Sai na shirya muka je mu za a yi saka kaya a yi modeling. Sai muka je. So da muka je mu, sai aka ga tun da gani ga ita mata biyu, why not dukan mu mu shigo mu yi. Sai muka shigo aka saka kaya aka yi modeling, shikenan. Da ni asali ma ban san Amuskaf a social media ba. Ban taɓa coming across to shi ba.
Sai a ranar da ya zo shi Yobe, cikin garin Gashuwa, yana neman model, sai da na raka ƙawata, sai ni ma aka sani a ciki.
Kenan dai ba takanas wajen ki ya zo shi ba.
Gaskiya, dan ban ma taɓa sanin shi ba a social media ɗin.
Ok, sai ta dalilin wannan uzurin kenan.
Eh.
To amma mutane suna maganan cewa ai takanas wajen ki ya zo, kamar ma kun fara soyayya da shi.
A gaskiya abin ba haka yake ba.
Ba haka bane?
So a lokacin dai da aka yi, muka saka kaya, muka yi modeling da sauransu, sai muka yi exchanging handle, ya yi following ɗina, ni ma na yi following ɗin shi, har dai kuma na karɓi numban shi, shi ma ya karɓi nawa, akan dai yanda abin zai tafi, haka abin yake.
Kawai dai
A lokacin daidai na san shi har muka samu contact ɗin juna.
Ok, kawai yanzu uzurin kasuwa ne kenan, babu wani alaƙa da take tsakanin ku da shi.
Babu wannan zance.
Masha Allah, mun gode sosai da amsa wannan gayyata da kika yi mana. Sannan kuma da fatan wa'anda kuka saurare mu za ku ji irin shawarwarin da ta bada game da kasuwanci da kuma zamantakewa na rayuwa, da fatan za a yi amfani da su. Muna godiya sosai, Fatima, da wannan amsa gayyata. Muna neman support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma yin following ɗinmu a sauran social media handles kamar su Facebook, TikTok da Instagram. Mun gode muku sosai, ku kasance da mu domin mu kawo muku wasu shirye-shiryen daban a cikin wannan tasha tamu mai suna IB Yobe Talk Show. Na gode sosai.